Jama'a, barkanmu da sake kasantuwa daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan Na Dawo, ci gaba jarabar rayuwa na Sanasdiya, kashi na 32. Yana zaune a falo yana kallon news suka fito. Ta haɗa ranta sosai, kamar ba a taɓa halittar fara'a a fuskarta ba. Bahijja ce ta ce masa, "Uncle Mujahid, sannu da hutawa." "Yau Bahijja, ya hutu? Gashi nan muna ta sha, madalla." "Uncle, dama anti zaka bani aro please, za ta raka ni unguwa. Dan tunda na zo yau kwana 2 ban fita ba." Kallon Salima yayi wanda kanta yake gefe, ta ƙara haɗa rai. "Ba damuwa, a dawo lafiya." "Allah ya sa, godiya muke." "Kar ki damu." Kallon Bahijja ta yi ta ce, "Mu je ko?" Juyawa ta bi bayanta, ko wurin da ta ɗauko shi bata kalla ba. Sun shiga mota, Bahijja ta yi dariya ta ce, "Wallahi ya damu sosai. Baki ga sai kallon ki yake ba? Ki rabu da shi, aini zuwan ki alkhairi ne wallahi. Ni ba zan ƙara masa magana ba. Wallahi ki gasa shi ya gasu. Ko na tafi kar ki bashi fuska. Ai ba za ki gani ba. Ai ba zai gani ba. Sai ya sauko da kanshi. To yanzu ina za mu fara zuwa?" "Gidan Umma mana, nan da aka riƙa Sadiya." "Ok, to can za mu kenan." "Eh." Yana kwance a kan gado, hankalinsa a tashe yake, ya kasa samun sukuni. "Sa'id, na gode da Allah ya nuna min ainihin kalar kafin in mutu. Ni na san da ni ce da ba zan taɓa tsayawa a gabanka in wulaƙanta iyayenka ba. Sabina, wallahi ban yi da niyya ba. Zuciyata ce ta ɗauke ni har na aikata abin da nake da na sani. Dama iya ta gargaɗe ni." Ya furta a zuciyar shi tare da miƙewa zaune. "Za mu biya ka kuɗaɗen da ka kashe a nan, sai dai na karuwanci ne, ka yi haƙuri, ba mu da wasu sai su." Yana tuna wannan furucin yayi sauri ya tashi ya fito zuwa falo. Hasina na ƙoƙarin shiga side ɗin nashi, shi kuma yana ƙoƙarin fitowa. "A'a, ina kuma zuwa? Kin shirya ne?" "Ai an gama haɗa abincin, dama yanzu nake shirin zuwa in faɗa maka." "Ok, ina jiran ki a falo. Ki shirya na kai ki. Yara ma sun ce suna so za su je su duba ta, musamman Sabina ma takwararta." "Oh, har kin faɗa musu?" "Eh mana, na ce musu ‘yar uwar daɗin su." "Suna ina?" "Suna farfajiya." "Ok." Yana shigowa ɗakin su kuma suna ta ƙoƙarin haɗa kaya. Sai da ya ƙara gaida mama, sannan ya kalli Aisha ce, Na nemo kuɗaɗen wa za a bawa ya bashi." "Allah sarki Aman, kar ka damu wallahi, har na bayar an kai masa ma." "To sai in baki." "A'a, haba, an zama ɗaya, dan Allah kar ka damu. Kaga yanzu haka ma mun nemi transfer, akwai wani private hospital KMC, can za mu koma yanzu haka, dama ina ta shirin kiran ka ne." "Ok, to ba damuwa, bara na kai kayan mota." Duk ya ruɗe. Sabina ta yaye mayafin da ta rufe fuska da shi, ta ci kuka ta ƙoshi, idanunta duk sun kumbura. Kallon Aiman ta ya cike da tausayawa, yanzu ko kwalliya baya yi, bai damu ba ya saka kaya ko ba guga ba. Duk ya koma wani iri saboda talauci. "Sannu." Karo na farko da ta fara masa magana, duk lokacin da ya zo duba ta tana ganin sa take ɗauke kai. Ko yayi mata magana ba ta amsawa. Kallon ta yayi idan ya tabbatar da shi ɗin take. Dan lumshe ido yayi sannan ta buɗe ya buɗe. Mai gadi ne ya shigo cikin falon da sallama. Sa'id ya amsa masa, idanunsa a kansa. "Yallaɓai, wannan an bani ne in baka." Ya miƙa masa ‘yar ƙaramar envelope ɗin. "Waye ya baka?" "Wata mata ce ta kawo, ta ce na baka." "Yaushe kuma ta ina?" "Tana miƙo min ta tafi, dama a mota take." Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya furta a ransa sannan ya karɓa. Yana buɗewa ya ga kuɗaɗe ne a ciki, sai wata ƙaramar takarda. Takardar ya warware ya fara karanta. "Assalamu alaikum Sa'id. Na rubuta wannan letter ne da yawun Sabina. Mun je mun yi lissafin kuɗaɗen da ka kashe a asibiti, 186,000. To ga 200,000 nan, saboda har da abincin da kuma lemuka da ƴan kayan ciye-ciye da ka kawo. Sabina tana ƙara maka godiya game da ceton rayuwarta da kai na kawo ta asibiti, sannan kuma kuɗaɗen nan da aka baka ba a cikin kuɗin karuwanci ba ne. Ka yi amfani da su with full confidence. Mun gode matuƙa. Mun ma canza asibiti saboda gudun wulaƙanci." Yana gama karantawa sai ga Hasina ta fito. Miƙa mata takardar yayi ta karɓa ta fara karantawa, kallon shi tayi bayan ta gama. "Shi yasa ban so kai haka ba. Yanzu gashi ba su faɗi asibitin da suka koma ba. Ai ba za su faɗa ba. To yanzu me abin yi? Bani da idea, amma bari na je gida na faɗa wa su iya abin da ya faru. Gaskiya yana da kyau a faɗa musu ɗin." Miƙewa ya fita, ita kuma ta zauna tare da yin tagumi. "Gaskiya maganar da kuka zo da ita ta yi matuƙar bani mamaki. Abu sai ka ce almara." Ajiyar zuciya Salima ta sauke sanda ce, "Ummi, Umma, ni kaina abin nan yana matuƙar ɗaure min kai. Ta yaya za a ce wai ni da Sadiya 'yan biyu ne? Salima inda ake hawa ba ta nan take sauka ba."
Dole ne ki koma gurin da ta faɗa miki ta warware miki komai. Umma, wallahi ba za ta faɗa ba. Ita kanta a lokacin suɓutar baki ce ta sa ta faɗa ta furta wannan maganar. Amma wannan ba abu ba ne da ba za a ɓoye muku ba. Mahaifiyarki ta rasu, sannan mahaifiyar su Sadiya ta da rasuwa. Ta ya wannan abun zai faru haka? Kina Bauchi, tana Kano. Hasali ma ita mahaifiyar Sadiya ba ta taɓa zuwa Bauchi ba. Kaf dangin su 'yan Yola ne. Sannan kuma ita mahaifiyar Sadiya ba ta zauna da kishiya ba, bare a ce ita ko ta ɗauke ta. Bridget ta ce, mahaifiyarmu ba ta da kishiya, kuma mu uku ne kacal a gurinta. Sannan tun kafin mahaifinmu ya rasu yana nuna mana kulawa, son so ma sosai. Kuma kafin mahaifiyarmu ta rasu ta ba mu wasiya da dama, amma ba ta faɗa mana cewar Salima ba 'yarta bace ba. Wannan abu ya fi ƙarfi na. Mahaifiyarmu tana raye da duk da cewa ta tsufa sosai, amma tana fahimtar komai. Kuma ita ce mahaifiya ga mahaifin Sadiya. Ya kamata mu je gare ta. Bara na ɗauko hijab. Kai Salima ta gyaɗa alamun na gamsuwa da maganarta. Na gaji, na gaji da irin wannan halin ko in kula da kake min. Duk da ina tare da tsohon cikinka a jikina, amma hakan bai sa ka tausaya min ba. Kallon cikin nata yi sannan ya ci gaba da latsa wayar. Amma magana nake maka kayi min shiru. Miƙewa tsaye sannan ya ce, Sadiya, na dawo gida ne don na huta, amma kina neman tada min hankali, ki tada zaune tsaye. Ai dole na tsaya. A dole ne, ta ya zaka fita tun safe kuma sai dare zaka dawo bayan ba aiki kake ba? Dan bana aiki sai in ta zama a gida? To wani dalili ne yasa baka cin abinci yanzu? Saboda ina zargi kina zuba min wani abu a cikin abinci wanda zai mantar da ni Sabina. Zara ido ce sannan tace, lalle yaya Aiman, yanzu kam na gane inda ka dosa, wato zargi na kake yi. To idan ma asiri aka maka dan a raba mu, to Allah ta Allah ba tasu ba. Ni da kai mutu ka raba. Bai kalle ta bai zauna ya ci gaba da danna waya. Ita kuma ta ci gaba da cewa, kuma wallahi ƙarar ka zan kai wa gurin momi domin na gaji da wannan abubuwan da kake min. To ai dama da ke daga ke har momin kanku a haɗe yake. Haka ka ce ko? Ƙwarai ma kuwa. To yayi kyau. Tana kaiwa nan ta fita ta bar ɗakin ranta a matuƙar ɓace. Shi kam da ido kawai yake binta. Kiran wayar shi da aka yi ne ya saka shi mayar da hankalinsa a kanta. Hello Umma, ya faɗa lokacin da ɗaya daga wayan ya ɗaga wayar. Aiman, kana ina? Ina gida. To ka zo gidan Hajiya Umma yanzu yanzu kai da Sadiya. To ga mu nan. Miƙewa yana tunanin me zai saka a kira sa bayan Hajiya Umma ba ta ƙaunar su daga shi har Sadiya. Lallai akwai wani abu da ke faruwa, ya furta a zuciyarsa, wanda a take wata zuciyar ta ce masa ko dai an aiko musu da result ɗin nan ne na HIV positive. Wani mummunan faɗuwar gaba ya je. Kasawa upstairs ɗin yayi kawai ya kira doctor. Bayan sun gaisa yake ce masa bai je ya karɓi result ɗin ba. A lokacin zuciyar sai harbawa take. Daga ɗayan ɓangaren kuwa doctor ya ce mishi, ai na yi tunanin ko ka kasa haƙuri ka je wani asibitin ne. Ba haka ba ne wallahi, ban je ko ina ba, matata ce babu lafiya, yanzu haka tana kwance a asibiti. Oh Allah sarki, to Allah ya ƙara sauƙi, kuma result ɗinka ya fito, congratulations, baka da wannan cuta. Idan ka samu lokaci sai ka shigo ka karɓa. Alhamdulillah doctor, insha Allah zan zo. Ai ba lallai ka zo ɗin ba, zaka ce ya zama useless ko? A'a, zan zo insha Allah. To sai na ji ka. Da ƙwarin gwiwa yayi upstairs. A kwance tarar da ita ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗa ƙafa. Ki tashi ki shirya, za mu je gidan Hajiya, tana neman mu. Miƙewa zane ta yi ta kalle shi, babu inda zan je. Wallahi sai kin je yanzu Sadiya, har lokaci yayi da idan ina faɗa kina Musa mu. Ai tun da na aure ka da musu muka fara, ko ka manta ne? Naji, ki tashi dai ki shirya mu je. Ba inda zan je ya Aiman. Ai na san akwai abin da suke kullowa. Sai ka ce wadda baki da gaskiya? Ko ma me zaka ce sai dai ka ce babu inda zani. Sai da ta garan shi ya kai ƙololuwar tashi sannan ta tashi ta shirya suka tafi. Kallon sai ta ce, na san baka san ni ba, amma sunana ya karaɗe ko ina a cikin faɗin Najeriya, musamman ga ku likitoci. To wace ce kenan? Ya faɗa yana juya kujera da yake a kai. Consultant Aisha Ahmad Rufa'i, visiting doctor a kowane asibiti a faɗin Najeriya. Ina aiki ne a Hamburg, Germany, a babban private hospital nasu. Oh, tabbas ina jin sunanki kuma ina ganin fuskarki a labarai, don tunda kika zo nake tunanin ko a ina na taɓa ganin fuskar nan. Okay, duk dai ba wannan na zo ne ba, akan yarinyar da aka haɗa baki da kai aka canza mata fuska. What? Ni kuma? No, ni bana wannan harkar. Ai ba nan kuka yi ba, a Australia ne. Kun ɗauki tsawon shekaru 4 kuna ba ta horo akan yadda ɗabi'unta da kuma halayyar marigayiya Sadiya. Sannan kun yi amfani da Fahima a matsayin wadda za ta zama aminiya a gare ta, duk da dai tare kuka same su. Ka ƙware a fannin iya fuska biyu. Ka kai wa Sadiya last office lokacin da ta rasu. Sannan aka baka tiriliyan 5 ka dawo da Ummi haɗi da matsayin Sadiya. Baiwar Allah, kin zo ne ki ci zarafina?
Na zo ne domin in baka dama ka fito ka bayyana gaskiya, domin kai ne kaɗai zaka faɗa a yarda. Idan kuma baka faɗa ba, wallahi sai na maka sanadiyar talauci, domin zan fito da true color naka in nuna wa duniya na san komai a kanka. Kuma har asibiti da likitoci da suka yi mata aiki, a tafin hannunsu komai yake. Ka san ni kuma ka san zan iya. Yanzu kai wannan abin da ka aikata, ina kai wa Safina ko Farhana 'ya'yan cikinka, ya zaka ji? Shin kana iya yin bacci lafiya bayan ka ga waccan can a kabari, kana kowa ya mata addu'a tunda ana tunanin tana raye, ita kuma wannan da kuka sako a matsayin gashi nan tana neman tarwatsa rayuwar Aiman. Ai kai family doctor ɗinsu ne. Ka bincika ka ga irin halin da ka saka shi a ciki. Fahima na tare da ni kuma akwai evidence a hannuna, recording ɗin da duk wata waya da kuka yi kai da Fahima da kuma Fahima da take da fake Sadiya. Ka gaggauta fito da gaskiya kafin in fito wa duniya halinka. Dama na baka kwana 2 kacal, idan baka tona asirin ba ni zan tona da kaina. Wallahi baka da tausayi da imani, kuma muddin ka mutu baka nemi yafiyar mijin Sadiya da ka haɗa shi da karuwar ba, to wallahi ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Ka guji haɗuwarka da Allah. Tana kaiwa nan ta ɗauki jakar ta fice. A jira zuciya suke sane ya cire glass ɗin fuskar shi yana goge zufa. Sa'id, baka kyauta min ba. Wannan ba shine tarbiyyar da na baka ba. Kuma da kanka kace min ba za ka taɓa wulaƙanta Sabina ba. Amma yanzu a gabana kake faɗa min ka ce wa Sabina karuwa? Dan lumshe ido yayi sannan ya buɗe yana sauƙi ajiyar zuciya. Sabina bata cancanci gori daga gare ka ba Sa'id. Na ɗauka ko wani ne ya mata zaka shigar mata gaba. Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Shi kam hankalinsa ya tashi ya kuma ruɗe sosai. Iya, dan Allah ki haƙuri, ni ma zuciyata ce ta ɗauke ni har na kasa daurewa. Kuma gani nake wannan shine kaɗai abin da zan yi musu su ji zafi kamar yadda na ji a baya. Ba su kaɗai kai ba, har Sabina. Kuma ko dan ita ya ce a ce ka yafe musu, sai ka ga Allah ya ƙara buɗa maka. Amma ka je ka wulaƙanta ta, ka ci mata mutunci, ka yi mata goron da ba za ta mantawa har tsawon rayuwarta ba. Sai wannan shine ladar son da Sabina ta yi maka? Shirye ya kasa cewa komai. Ina so ka je ka binciko duk asibitin da suke, ka ba wa Sabina haƙuri. Na baka sati ɗaya kacal. Tashi ka bani wuri. Tashi yayi ya ɗan tsuna kai ya ce, na barki lafiya. Har ya kai tsakiyar falon ta ce da shi, idan ka binciko asibitin ka fara sanar min domin tare za mu je. To, ya faɗa a sanye tare da ficewa. Tana ƙoƙarin wucewa ta riƙo hannunta, jiyowa ta kalle ta cike da tausaya ta ce, sannu Sabina. Na gode da kulawarki, ta faɗa, hawaye na bin fuskarta. Zama ta yi gefen gadon ta saka hannu tana share mata hawaye. Kada ki damu Sabina, kin ji? Kallon gadon Fahima ta yi, Fahima na kwance tana barci. Ita kuwa Sabina ciwo na tashi bacci ma ya gagare ta. Anti, sai yaushe ne zan huta? Sai yaushe ne zan samu soyayyar gaskiya? Ina tunanin ni Sabina ban zo duniya don jin daɗi ba. Sabina, ki saka a ranki cewa wannan abin ƙaddarar ki ce, kuma ki karɓe ta hannu biyu. Ki sani cewa komai a rayuwa mai wucewa ne, kuma bayan wuya sai daɗi. Insha Allah wannan abu nan da lokaci kaɗan zai zama tarihi. Anti, Sa'id ya wulaƙanta ni abin da ban taɓa tunani a rayuwata ba. Ya kira ni da karuwa, mazina. Bata ƙarasa ba Aisha ta yi saurin rufe mata baki. Ki bar wa Allah komai, ki daina tuna wannan, domin idan kina tunawa dole ranki ya riƙa ɓaci. Ki daina damuwa kan soyayyar wani, ki nemi yarda Allah. Idan Allah ya so ki, ta kowanne ko ma waye ma ya ƙi ki, ba abin damuwa ba ne a gare ki. Ina ji a raina ba zan tashi daga nan ba, mutuwa zan yi. Ki saka min karatun Alƙur'ani, ta faɗa tare da fashewa da kuka. Gani da jikinta ya ruɗe lokaci ɗaya ya saka ta kira baba, shi ma yana gida, mama na kwance ba lafiya. Sannan kuma ta kira Aiman ma. Kukan Sabina ko shi ya tashi Fahima daga bacci. Tana tashi lokacin likitoci suka shigo da nurses. Irin da suka fara duba dannawa lokaci da numfashinta ya fara sama-sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabina, dan Allah karki mutu, please Sabina. Consultant Aisha ta yi magana a fili, hawa yana zuba daga idanunta. Ni gaskiya ban san komai ba, kuma duk wacce ta faɗa musu cewar ni twin sister ɗinta ce, to ƙarya take. Jin hakan ya saka Salima kallonta. To dama ai ba da ke nake ba. Ai ban ma san me yasa aka yi kira ki ba, domin ana magana ne akan marigayya Sadiya ba ke ba. Ke Salima, wannan wace irin magana ce yake faɗa haka? Umma ta yi maganar cikin kwaɓa. To wai sai yaushe ne za ku gane wannan yarinyar raina muku hankali take? To wallahi Azim, Sadiyar ku ta mutu, wannan fuska aka saka mata. Wallahi ƙarya kike, ma kira kawai. Aman ya faɗa cikin ɓacin rai. Kun gani fa, ba faɗa na kira ku yi min a nan gidan ba. Idan faɗa za ku je ku tashi ku tafi. To ai kai dama ka daɗe da zama, sha ka tafi. Kuna ta zaman zina har da ciki. A Asis, dan Allah ki bar mu mu abin da ya kawo mu. Kar ki ƙara jawo kanki matsala. Bahija, ni dama ran da za mu haɗu da wannan shedaniyar nake jira. Kin cuci Sadiya, kin hana a yi mata addu'a. Aiman, shin ciwonta ya taɓa tashi?
Shin ka taɓa kai ta asibiti an duba ta an ga ita ɗin SS ce? Ko kuma yanzu za ta iya dafa maka Alkur'ani cewar ita ce Sadiya? Ke dalla malama, rufa mana baki. Na daɗe da sanin cewa kina son Aiman da auren ki, jahila kawai. Jahilci har ya wuce naki da kike zama da wani ƙaton babu sadaki. Marin da Aiman ya wanke ta da shi ne ya saka ta yi shiru tare da ɗagowa ta kalle shi. Aiman, baka da hankali. Me yasa zaka gano fuskar mace kuma matar aure? Ki ƙyale shi, ai ya saba. Kuma ku tashi ku tafi domin ina zaman lafiya, ba za ku tada min da zaune tsaye ba. Hajja ta faɗa cikin faɗa. Umma, kin ji munanan kalaman da take faɗa kan Sadiya fa. Miƙewa ta yi tsaye tare da cewa kayi da yar halak, wallahi sai ka gane shayi ruwa ne. Kuma bari ka ji, ina nan kan bakana, matuƙar ba za ka yi bincike ba to kana tare da wahala. Tana gama faɗa ta yi waje. Bai ta ƙara ba su haƙuri sannan ta ɗauki jakar Salima ta bi bayanta. Haba anti, da kin bari an bi abin a cikin sauƙi, shine abin da Bahijja ta faɗa lokacin da ta ƙarasa gaban motar. Kallon Salima ta har lokacin ranta a ɓaci. Bahijja, ba zan taɓa yarda a ce wannan fuskar ita ce jini na ba. Matar da ta jawo mana bala'i, matar da take neman ruguza farin ciki na, mazinaciya fasika. Su ba za su taɓa fahimtar haka ba, tunda su a tunaninsu Sadiyar ce. Ai kuwa matuƙar ba za su yi bincike da suna tare da wahala. Bahijja, wallahi wancan matar na tsane ta. Ban taɓa tsanar mutum irin sanar da na yi mata ba. Don haka mu tafi kawai, raina ya gama ɓaci. To idan muka tafi ta ya za mu gano gaskiya? To ta inda aka hau ai ta nan ake sauka, kamar dai yadda Umma ta faɗa. Don haka akwai buƙatar in je Bauchi da kaina. Anti, ko da kin je ba za ta faɗa miki ba, dan baki ga yadda muka yi da ita ba. Na kaɗa na raya amma ta ki faɗa min. To wallahi sai ta faɗa. Idan ba haka ba wallahi har kotu zan iya kai ta. Kotu? Kin ga Bahijja, shiga mota mu tafi, sauran maganar ma yi a gida. To dai Allah ya bannar da gaskiya. Amin. Ina so mu haɗu, shine abin da ya fara faɗa lokacin da Al'amin ya ɗago wayarsa. Menene ke faruwa? Komai ma ya faru Al'amin. To yanzu dai bana kusa, amma anjima idan na dawo da yamma sai mu haɗu a gidanka, zan zo. A'a, ba dai a gidana ba. Dan zo dai haka ma ina hanyar nan yanzu ma haka ina asibiti. Ka san Sabina ce bata da lafiya. To shikenan, idan na gama abin da nake zan neme ka. To shikenan. Yana katsewa ya cigaba da driving, zuciyarsa cike da sako sake-sake. Tun da na aure har yau ban samu wani cikakken kwanciyar hankali ba, ya faɗa a ransa. Haka ya cigaba da driving ɗin tana ta tunani har ya isa asibiti. Tana bacci iske ta sai Fahima na cin abinci, babu kowa a ɗakin. Ya jikin naku? Ya faɗa yana kallon Fahima. Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, amin. Jikin gadon Sabina ya ƙarasa ya tsaya a kanta yana kallon ta. Duk da ta bi ta rame ta zuƙe. Fitar numfashinta ma kana gani ka san tana jin jiki. Ina Aisha take? Ta je wurin likita ne saboda jikin Sabina ya matsa mata, anjima za a yi mata scanning. To, anti tana so ne wai a samu a fita da ita. Ya salam. Allah ya baki lafiya Sabina, ya sa kafara ne. Amin. Mama ba su zo ba ne? Mama ba ta da lafiya, ita ma tana gida. Subhanallah, amma idan babu damuwa zan yi magana da ke. To ina sauraron ka, ta faɗa tana kallon sa. Jan kujera ya ƙarasa jikin gadon nata sannan ya zauna haɗa hannayensa. Ina son duk abin da zan tambaye ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah. Dan Allah ki taimaka, kar ki bi son zuciyarki please. Insha Allah duk abin da zai fito daga bakina zai kasance gaskiya ne. Masha Allah. Fahima, ina so ki faɗa min gaskiya abin da kika sani game da Sadiya. A jira zuciya ta soke sannan ta ce ƙawata ce tun da yarinta har zuma girman mu. Ƙawarki tun yarinta? Ƙawar ƙwarai kuwa. To, ta yaya haka ta faru ni ban san ki ba cikin ƙawayen Sadiya? Eh, ba za ka sani ba domin daga ni har Sadiya mun san ka ne a dawowar mu. Kamar ya kenan? Ki min bayanin yadda zan fahimce ki. A daidai lokacin da Cousin Aisha ta shigo, a'a Aiman, sannu da zuwa. Yawwa sannu, ya masu jikin? Da sauƙi, sai dai jikin Sabina ya matsanta. Ya kuka yi da likita? Ya ce mu bari su yi nasu ƙoƙarin domin duk abin da za a yi mata can ɗin ne a nan. A can ɗin shine a nan, tunda ba aiki ba ne. Haka ne, Allah Ubangiji ya bata lafiya ya sa kafara ce. Amin ya rabbi. Zama ta a gefen gadon da Sabina take kwance, shi kuma ya mayar da hankalinsa kan Fahima ya ce ina sauraron ki. Kafa kai yayi sannan ya ɗago ya kalli Iya cike da damuwa. Na yi bincike iya iyawata amma na kasa samun inda suka koma Iya. Kawo mishi ruwa mai sanyi Asma'u. Iya ta faɗa tana kallon Asma'u, ita kuma ta miƙe ta tafi ɗaukowa. Mai da kallon ta yi ga Sa'id ta ce har yanzu kana son Sabina ko? Shiru yayi kansa a ƙasa babu amsa. Iya, ko da ina son ta yanzu ai matar wani ce. Ni kawai ina son ganin ta domin na bata haƙuri akan abin da na aikata mata. A daidai lokacin Asma'u ta ajiye gorar ruwa da kwaf a gabansa ta buɗe ta tsiyaya sannan ta miƙa masa. Karɓa ya, ita kuma tana shirin zama Iya ta ce mata ki je ɗaki muna magana ne. To shine abin da ta faɗa tare da wucewa. Sai da har yanzu akwai soyayyar Sabina bata goge a ranka ba. Shi yasa da kai mata wulakanci ka kasa samun sukuni, dubi yadda ka rame ka lalace a 'yan kwana 4 kacal. Shiru yayi kansa a ƙasa.
Baka kyauta ba abin da kai wa Sabina, domin ko da babu soyayya akwai wannan shaƙuwar. Ni kaina ina son na taya ka bata haƙuri, don haka ka ci gaba da neman asibitin har Allah ya sa a dace. Insha Allah. To ka sha ruwan don ka ji sanyi a ranka. Shi yasa na saka aka kawo maka. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku subscribe ku like ma page na gaba.